Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Wayar Fahad ce ta fara ƙara, alamar kira ya shigo. Ya ce, "Fanna, miƙo min wayana." Miƙewa Fanna ta yi da sauri ta ɗauko wayar, ta ce, "La ya Fahad, ya Turab ne yake kiran ka fa." Ya ce, "Fanna, ki miƙo min kawai, ba na son shashanci." Ta ce, "Wallahi da gaske nake, duba ka gani." Fanna ta faɗa tana miƙa masa wayar daidai lokacin da kiran ya katse. "La wallahi kuwa shine Mommy, kenan yana Najeriya ma, kin ga nambar Najeriya ce." Fahad ya faɗa yana mayar masa da kiran. Sai da wayar ta tsinke ba a ɗaga ba, ya ce, "Mommy ya ki ɗaga kiran nawa fa." "Fahad, ka rufa min asiri, ni na isa na shiga tsakaninku da Turab ne?" Har ya buɗe baki zai yi magana sai ga wani kiran ya shigo. "Hello," Fahad ya faɗa cikin zumuɗi. Cikin kakkausar muryarsa ya amsa da, "Yes." "Turab, yaushe ka shigo Najeriya ban sani ba, kuma baka gaya min ba. Alhali ko jiya da daddare mun yi chat da kai." "Yanzu," Turab ya faɗa daga cikin wayar. Fahad ya san halinsa sarai, ya san baya son yin doguwar magana ko kuma zance mai tsawo. "Any problem?" Fahad ya tambayi Turab ɗin. "Da kai za a zo airport?" "A'a, bana Suleja, ina Kaduna, amma yanzu zan zo insha Allah." "Ok, a zo lafiya," Turab ya faɗa yana shirin kashe wayar. "Amma ka jira ni, zan ci uban mota yanzu zan ƙaraso." Murmushi kawai Turab ya yi ba tare da ya ce komai ba ya katse wayarsa. Fahad kuma da ya fahimci kallon da Momi ke masa tun lokacin da ya ce gashi nan zuwa Suleja, ya lura tana masa kallon baka da hankali ɗin nan. Setting ya shiga a wayarsa sannan ya kunna phone ringing, sai da ya ɗan jima yana yi kafin ya kara wayar a kunnensa. "Hello, ranka ya daɗe sir, barka da aiki, ya gida ya iyali?" Ɗan jim ya yi kamar wayar yake yi da gaske kafin ya kuma faɗin, "Ah, Mommy da Dad duka suna nan lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah." "Subhanallahi, yanzu kana nufin zaman za a kuma yi kenan? Allah sarki, gaskiya shari'ar nan ta yi tsawo sosai. Ni kam na ce a zauna kawai a yi komai a gaban kowa. Ni lauyan gwamnati ne, ba zan tsaya wa ƙarya ba, saboda haka ku jira ni kawai, idan na zo komai za a yi sai na ji da kunnuwana." Sekon 1 zuwa 2 bai ce komai ba, sai a sekon na uku ne sannan ya ce, "Ah, ba komai wallahi ranka ya daɗe. Eh, yanzu kam yamma ta yi da zuwa Abuja, amma bara na kira Dad na yi masa bayani, in ya so sai na zo na kwana a Suleja. Gobe tun da sassafe kafin masu binciken su zo sai mu fara ganin suspect ɗin ko?" Kamar dai ɗazu haka ya yi shiru kaɗan bai ce komai ba, kamar wanda yake wayar da gasken gaske. Sai da ya ɗauki tsawon sakwanni 60 sannan ya ce, "Shikenan, babu damuwa yallaɓai, yanzun nan zan yi shiri, kafin ƙarfe 4 zan kuma kiranka in Allah ya so. Yanzu dai bara na fara shirin tafiyar ko? Dan ina gana ma fasa weekend ɗin da na zo, zan dawo gaba ɗaya." "Ok ranka shi daɗe, na gode, mu jima lafiya." Cewar Fahad yana sauke wayar a kunnensa. Cikin damuwa ya kalli Mommy da ke sauraron wayar da yake yi tun lokacin da ya fara, hankalinta na kansa. Ya ce, "Mommy, ina labarin shari'ar nan da na baki, wacce aka yi kisan kai a makarantar kwana ta maza a Abuja?" "Eh, na tuna kuwa," Mom ta faɗa tana gyara wa Rukshana kwanciyarta da take faman bacci tun ɗazu. Shi ne fa aka nemi suspect ɗin aka rasa bayan zama biyu da aka yi a kotu, amma an yi nasarar kamo shi jiya da daddare, kuma wasu ne aka aika su sace shi. Su sun tsere amma shi an yi nasarar cafko shi. Shi ne aka kira ni, ina so na gana da shi gobe tun da sassafe kafin a wuce court. Fahad ya faɗa kamar da gaske. Shiru Momi ta yi tana kallon sa domin ta kusa harbo jirgin nasa, ta kusa ta gane duk shiri ne ba gaskiya ba ne. Dan gyaran murya Fahad ya yi saboda ya ga kamar Momi ta manta da shi a zaune a wurin. Ta ce, "Allah sarki, haka aka yi kenan, yanzu kai meye naka da suspect ɗin, kai da kake lauyan gwamnati?" "To ke dai Momi ga neman hanya, ni ma ban sani ba, amma ai idan na je da kaina zan san ko menene." Dariya ce ta kusan suɓucewa Momi ganin yadda yake yi kamar da gaske. Ta ce, "To Allah ya tsare ya kai ka lafiya." "Amin summa amin sweetheart, ni fa bana son tafiyar nan, kawai dan ta kama ni dole ne. Ni da na zo yin weekend ba, na so a ce 2 weeks ne wallahi." Fahad kenan, "Babu komai, ka tafi kawai. Kai da naji kana faɗin ka fasa weekend ɗin da ka zo ka yi." "La Momi, yaushe na faɗa haka?" Fahad ya faɗa yana ɗan zara idanuwa. "Ya Fahad, ka manta lokacin da kana waya ka faɗa wa ogan naku?" Cewar Fanna ita ma tana dariya. "Oh, ashe fa na ce haka ko? Kun gani ban ma san na ce ba. Bara dai ku gani na tashi kar dare yayi min. Daman kayana suna nan a fake ban warware su ba." To kawai Mom ta ce tana barin wajen. Shi ma tashi yayi ya ƙaraso inda Rukshana ke kwance ya ce, "Baiwar Allah, Allah ya baki lafiya kin ji, zan dawo nan ba da jimawa ba, mu je a yi miki magani da izinin Rabbi, ke ma ki yi walwala kamar kowa," ya faɗa yana shafa goshinta, zuciyarsa cike fal da tausayinta.
Fanna ita ma tausayin nata ne ya kama ta, nan da nan idanuwanta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Wallahi ya Fahad, ni ma ina ƙaunar na ga Rukshana ta sake kamar da. Ni ina gama lokacin da muke innovation specialist magungunan sun fi karɓar ta akan wannan na asibitin Dr. Bishwa. Sai da ta fara amfani da su ne fa ta zamo haka, ba ta son surutu, ba ta son yawan yin magana, ba ta son hayaniya, ga yawan bacci," cewar Fanna cikin tsananin tausayin Ruksha. "To Allah ya bata lafiya, ki zauna dai da ita. Na san ma yana nan tana jira na fita ta dawo nan, don Allah ku kula da ita sosai, kun ji ƙannena? Kuma banda damuwa, kar ku saka ta surutu please, idan kuka yi haka gobe zan fita da ku shopping idan kun zo Niger State." "Insha Allahu ya Fahad, za mu kula da komai, kar ka damu. Allah ya kai ka lafiya ya tsare hanya. Amma fa ka je ka yi sallama da Momi, kar ka tafi." "Haba dai ke kuwa, ai dole ne na je na yi sallama da ita, har Dad ma sai na bi ta kamfani na yi sallama da shi tukunna, saboda shi ma na san zai zo gobe." Fahad ya faɗa yana shigewa ɓangaren sa, kamar kuwa ya san ma jiransa kawai take yi. Yana fita ta cillo falon kamar an harbo ta. "Tuwini, ya Fahad ya fita ko?" Maya ta faɗa kamar mai yin raɗa. "Wa ya gaya miki ya tafi? Kayansa ya je ya ɗauko fa. Ya ce ba zai bar gidan nan ba sai kun haɗu da shi." Tun kafin Fanna ta idar da maganar ta, Maya ta zabura a guje ta koma inda ta fito. Har ta kai tsakiyar falon Fanna ta ce, "To wasa nake miki, ya tafi. Sai jiyar rigima ga kuma tsoro ko?" Dakatawa Maya ta yi da gudun da take yi, ta waiwayo ita ma ta ce, "To wa ya gaya miki shi nake yi wa gudun ne? Kawai ina exercise ne na rage ƙibar kumatu." Har Momi da ke shigowa falon bata san sanda dariya ta subuce mata ba. Abuja, da misalin ƙarfe 2:15 jirgin su ya sauka. Sanye yake cikin suit, fuskarsa babu alamun fara'a ko kaɗan, kamar bai taɓa ma yin dariya ba. A ƙasan zuciyarsa kuma tsaki yake yi tafi dubu, sai faman kallon tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yake yi. Trolinsa da ke janye a hannunsa na dama ya sauya mata hannu zuwa hannunsa na hagu, ya ci gaba da janta a gajiye. Hannunsa ya saka cikin aljihun jaket ɗinsa ya fito da wayarsa, Our Boss, lambar da aka yi saving da wannan sunan ya danna wa kira. Kamar jiran kiran nasa ake yi, aka ɗauki wayar da sauri. "Ko na shigo motar kasuwa na dawo gida ne?" ya faɗa cikin muryarsa mai kama da wanda ya tashi daga bacci. "Sorry son, muna airport ɗin yanzu haka," aka faɗa daga cikin wayar. Katse wayar ya yi bayan ya kwatanta masa inda yake. Wuri ya samu ya ɗan zauna yana jiran isowarsu. Bai jima zaune a wurin ba ya fara hango su tafe. Hannu ya yi musu tun kafin su ƙaraso ya tarbe su. Papu, Anti Rahama wato ƙanwar Papu, da wasu mutum biyu daga cikin familin nasu suka zo tarbar Turab. Yana ganin su kuwa ya ƙaraso wajensu, bai tsaya komai ba ya rungume mahaifin nasa. Sun jima a haka kafin ya sake shi suka gaisa da mutanen da suka zo tarbarsa. Nan suka ɗauki kayayyakinsa aka saka a mota, suka ɗauki hanyar komawa Suleja. Kattab Mansion. "Mom, ina so na je na yi wanka na yi sallar la'asar sannan na dawo. Ina ga kafin haka ma duk abincin nan ya gama nuna." Cewar Liyana tana yamutsa abincin. "Okay, babu damuwa, ki je, kuma kar ki jima dan Allah. Idan za ki sauko ki kira mun Kulud. Justice ya ce gashi nan sun kusan ƙarasowa, kuma ba a gyara ɗakin Turab ba. Ba na so ya zo ya samu ɗakin da ƙura. Duk da na san ba wani gyara za a yi masa sosai ba." "Okay mom, insha Allahu zan gaya mata sai mu je mu gyara. Yauwa mom, ban faɗa miki ba. Ɗazu da kika je sashen da baƙi suke an kira wayanki, Maman Twins ta ce wai suna hanya. To bari na kira su na ji yaushe ne za su zo, yau ko gobe." Cewar mom ɗin tana danna wayar alamar kira za ta yi. Liyana na fita daga kitchen area ɗin ta nufi part ɗinsu, hankalinta kwance take tafiyar. Domin babu kowa a falon, duk suna can sashen su na baƙi. Bedroom ɗinta ta nufa kai tsaye, ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa tare da yin alwala ta fito. Sallah kawai ta yi ta saka wasu kaya. Sannan ta dubi niƙab ɗin da ya daidai da kayan ta saka ta fito. Bedroom ɗin Kulut ta nufa, duk da ta gan shi a buɗe hakan bai hana ta knocking ba. "Baki gan shi a buɗe ba ne kike min knocking?" Kulut ta faɗa a tsawace daga bedroom ɗin. "Sorry sis, mom ce ke kiranki. Ta ce wai ki zo mu je part ɗin ya Turab mu gyara, sun kusan ƙarasowa." Da sauri Kulut ta wuntsulo daga kan gadon da take kwance ta fito babu shiri. "Me kika ce? Ya Turab ya kusa ƙarasowa kuma ba a gyara ɗakinsa ba?" "Eh, haka na ce Kulut, ki zo mu je mu gyara masa, kin ga mu biyu ne, ai yanzu za mu kammala." A karo na farko da Liyana ta ji Kulut ta yi mata magana a tausashe, ta ce, "Wallahi sis, ban iya gyaran ɗaki ba, mu je dai ki gyara." Mamaki ne ya kusa kashe Liyana jin Kulut ta kira ta da sis yau. "Hmm" kawai Liyana ta faɗa tana wucewa gaba. Gwalo Kulut ta fara yi mata tana yi mata dariya a can ƙasar ranta. Sha sha sha, wai har ta yarda da zuciya ɗaya na kira ta da sis ɗin ko? To wallahi ni ba zan taɓa zama sistan ki ba har abada. Idan ma da akwai wacce na tsana a duniyar nan, to tana bayan ki.
Yanzu ma wallahi idan ba aikin ya Turab ba ne, ban ga abin da zai saka ni jerawa da ke ba. Kulut ɗin ta faɗi maganar a cikin zuciyarta. Har suka ƙaraso ɓangaren nasa babu wanda ya ƙara cewa ufan. Kulut ce a gaba, Liyana na baya. Da yake Kulut ta fi Liyana sanin ɓangaren. "Akwai key a hannunki?" Kulut ta jefa wa Liyana tambayar tana watsa mata harara a fakaice. "Babu, amma bari na je na karɓo." Ɗakin a buɗe yake, ga key can a jikin handle ɗin ƙofar. Liyana da ta lura da key ɗin sarƙafe a ƙofar ta faɗa tana shigewa gaba. Murza key ɗin ta yi tare da buɗe ƙofar ɗakin a hankali kamar mai jin tsoro. Banke ta Kulut ta yi ta shiga ɗakin, sai bayan ta shigo ne ta juya kanta ta ce, "Sorry, ban kula da ke a wajen ba. Ki shigo ki fara aikin." Daga haka Kulut bata ƙara faɗar komai ba ta wuce bedroom. Tsintsiya ta nema ta rasa a part ɗin gaba ɗaya. Sai da ta sauka ƙasa sannan ta ɗauko dukkan abin da ta san za ta buƙata wajen aikin. Da yake ɗakin bai da datti sosai, domin kuwa ba don ƙura ba za ka yi tunanin ma akwai mutum a cikinsa. Share falon ta yi tsaf, sannan ta janyo mopping machine ta yi mopping, bayan haka kuma ta gyara masa show display ɗinsa tsaf. Daga nan kuma ta gyara masa perfume stand show glass, shi ma ta sake jeran gwanin ban sha'awa. Komai na cikin falon ta gyara masa shi kamar yana nan. Sweet air freshener ta ɗauko ta fesa a kowanne lungu da saƙo na falon. Take ƙamshin falon ya sauka gaba ɗaya. Bedroom ta shiga da nufin shi ma ta gyara shi ta fito. Ikon Allah. Abin da Liyana ta faɗa kenan yayin da ta ga Kulut kwance a kan gadon da take kyautata zaton shine na Yaya Turab ɗin, kamar yadda ta yi a falon nan ma haka ta yi, sai da ta gyara komai da komai. Har za ta fita ta ji faɗuwar wata drawer kuma da alamu kaya ne a ciki. "Oh Allah, wallahi drawer nan kin bani aiki," cewar Liyana tana ƙarasawa gaban cabinet ɗin. Kayan da suka zube a ƙasa ta fara gyarawa tana mayarwa ciki. Ƙarar buɗe ƙofa Liyana ta ji, bata ɗaga kanta ba kuma bata motsa ba, domin ita a tunaninta Kulut ce ta shigo. Ta ci gaba da aikinta, jin an yi shiru ba sallama ya sa ta yi niyyar ɗaga kanta. Amma kuma da ta ji abin da mutumin ya ce ta fasa ɗaga kan nata cikin tsoro, ta mayar da shi ƙasa gabanta na bugawa. Cikin ɓacin rai Turab ya sake kai dubansa kan Kulut ya ce, "Tambayar ki nake yi, uban waye ya baki dama ki kwanta a kan gadona har ki iya yin bacci a kansa? Wato ke isasshiya ko?" Ya faɗa cikin tsawa. Liyana kuwa zuciyarta har tsalle take yi saboda tsoro kamar ta faɗo ƙasa. Kuma gashi har yanzu ta kasa ɗaga kai ta kalle shi. Shi kuma bai ma san da ita a wurin ba saboda ba ta tata yake yi ba. "Za ki zo ki wuce ko sai na ɓaɓɓalla ki?" Ya faɗa kamar wanda ya gaji da yin magana. "Ya Turab, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na zo na gyara ɗakin ne. Sai bayan na kammala gyaran ne na ji kaina na mun ciwo. Shine na ɗan kwanta. Na yi tunanin gajiya ce, bacci ɓarawo ya zo ya ɗauke ni." Kulut ɗin ta faɗa cikin muryar kuka, hawaye na rigirgen fitowa. "Zo ki wuce na ce." Turab ya faɗa yana nuna mata ƙofar fita. Da gudu ta wuce ta gaban shi kamar wacce iska ya koro. Sai a lokacin ne ya hango Liyana ita ma ɗauke da sauran kayayyakin cikin cabinet ɗin, ita bata saka ba kuma bata ajiye ba. "Kan uba, ke kuma bincike kike min? Dan ubanki tukunna ma wace ce ke? Kina matar aure zaki shigo ɗakina, me kika zo yi?" Turab ya faɗa ransa ya yi ƙololuwar ɓaci, sosai ta tsorata da ganin matashin Balaraban a gabanta. Saboda tsabar tsoro ita ma rasa abin da za ta ce ta yi, sai idanunta masu ban tsoro ta tsare su da shi. Tsawa ya kuma daka mata sai da hantar cikinta ta kaɗa. Da gudu ta bar ɗakin, bai ma kula ba. Kawai ji yayi ta wuce ta gabansa babu shiri. Gudu take yi ko kallon gabanta ba ta yi. Sai kawai ta faɗi akan matattakala, ta yi missing step bata kula ba har ta faɗi. Hannunta ya daki bangon wurin, kanta kuma ya bugu a ƙasa. Ƙara ta ƙwalla domin ji ta yi ba za ta iya tashi a wurin ba. Mom da ke zaune a falo tana waya ta ji ƙarar da Liyana ta ƙwalla. Da sauri Mom ta ƙaraso wajen. "Subhanallahi, Liyana, lafiya kuwa?" Mom ta faɗa tana ƙoƙarin mayar da ita. Cikin tsananin azaba ta miƙe tsaye a daddafe ta sauka daga kan matattakalar. "Sannu Liya, ya aka yi kika faɗi haka?" Cije baki ta yi cikin tsananin wuyar da take sha yayin da ta zo lanƙwasa hannunta da ƙyar ta furta, "Mom, na yi missing step ne." "Ayya, sannu, ina ne ke miki ciwo?" Mom ta faɗa tana dudduba jikin nata. "Babu inda ke min ciwo Mom, kawai kaina ne ya ɗan bugu, ki bani maganin ciwon kai." "Anya kuwa ba inda ke miki ciwo banda kanki? Idan akwai wani wurin ki faɗa, ko asibiti ne a je ko kuma a kira Turab ya duba ki." Jin an ambaci Turab ya sa ta tattaro dukkan wata dauriya ta azawa kanta. Ta miƙe tsaye da kyau ta ce, "No Mom, don Allah kar a kira shi. A bari ya huta, yanzun nan na ga ya dawo. Ki bar shi kawai ya huta please Mom, don Allah. Ki bani maganin ciwon kai kawai, ina so na je na kwanta." Liyana ta faɗa cikin ƙarfin hali, domin kuwa da ana ganin fuskarta da za a fahimci tana jin ciwo a cikin jikinta. Magani da ruwa Mom ta kawo mata ta sha, godiya ta yi wa Mom, daga nan ta koma bedroom ɗinta.
Tana isa ta faɗa kan gadonta, wani wahalallen bacci yayi awon gaba da ita. Sai kusan ƙarfe 4:30 na yammaci sannan ta farka daga baccin. Ko da ta farka ba ta jin ƙarfin jikinta ko kaɗan, ga uban zugi da hannunta ke yi mata. A daddafe ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Tana kabbara sallah mom ta shigo ɗakin ta zo ta duba ta. Sai da ta jira ta sallame sallar la'asar ta yi addu'a. Sai a sannan ne mom ta kalle ta ta ce, "Liyana, sannu da jiki, ina fatan dai kin ji sauƙi ko?" "Eh mom, wallahi kuwa na ji sauƙi sosai, alhamdulillah." "To masha Allah, ai haka nake so na ji. Kin ci abinci kuwa?" "A'a, ban ci ba, amma dai bana jin yunwa. Ina ga sai zuwa dare zan ci." "Ok, to Allah ya kai mu." Ta amsa da amin amin. Ficewa mom ta yi daga ɗakin, tana fita Liyana ta yi kwanciyarta akan sallayar da ta yi sallah. Kaduna. "Ok, babu damuwa doctor, insha Allah za a yi yanda ka ce, amma yanzu menene abin yi? Batun transfer da muke nema." Daga cikin wayar aka amsa masa da cewa, "Batun transfer wannan ma ba matsala ba ce, idan kun tashi kawai ku zo, duk ranar da kuka zo za a baku." "Ok to doctor, muna ƙara godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi." "A haba, ba komai, kar ka damu, ni ma na gode, sai an jima." "Yauwa, to mu jima lafiya." Faɗin Dad kenan yana katse wayar. "Hajiya, kin ji yanda muka yi da shi ko?" Cewar Dad yana kallon Momi. "Eh, na ji Alhaji, amma kuma me ka gani game da cewa da yayi ta ci gaba da shan magungunan? Anya kuwa wannan ci gaba ne kuwa? Na ga kafin ta fara shan su duk bata irin haka. Amma tana fara amfani da su komai ya taɓarɓare." Shiru yayi na wasu mintuna kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ce, "Ni ma abin da na gani kenan Hajiya, ai shi yasa na yi shawarar mu bar ƙasar nan da ita, amma yanzu kin ga komai ya kusa zuwa ƙarshe, tunda abin da muke yi wa jira ya zo. Gobe ne taron walimar, idan an kammala kin ga kenan babu saura. Sai mu je can ɗin a gwada nasu ko? Duk da na san za a samu nasara da ci gaba insha Allah." "To Alhaji, idan mun dawo sai a fara shirin tafiyar, babu damuwa." Daga haka babu wanda ya ƙara faɗin komai akan wannan maganar, sai wata hirar daban da ta ɓarke a tsakaninsu. A can bedroom kuwa Rukshana ce da Fanna da kuma Maya. Rukshana kuwa sauƙi ya samu, sai surutu take zubawa, kafin an jima ta rikice ta daina cewa komai kuma ta daina sauraron komai. Dama haka take tun lokacin da ta fara shan magungunan Ashmed Hospital. "Maya, ki ce gobe za mu je Niger State kenan ko? Wow, ba dama wa ya gan mu," cewar Rukshana tana fito da kaya. Dariya Maya take ce da ita tana faɗin, "Wallahi kuwa gobe akwai casu. Please Ruksha, yanda kike chocolate color ɗin nan mai wahalar samu, ki matsa ki sama mana guy ɗan Suleja, kin ji?" Wata uwar harara Rukshana ta watso mata kafin ta ce, "Ai ke zan cewa yanda kike da ƙirar 'yan Indiyan nan, ki taimaka ki sama mana. Gobe fa akwai kallo, zan ga yanda maza za su dinga sumewa da ganin 'yar Indiya irin ki." "Lallai ko sweet Ruksha, har da su zolaya kenan ko? To babu komai, mun gode. Ke ko Tuweni ba kya cewa komai, lafiya kuwa?" Cewar Maya tana kallon Fanna. "Ni ma abin da nake shirin cewa kenan Maya, amma kika riga ni. Me yake damun ki ne sweet Fanna?" Ta ce, "Ni kan babu abin da yake damuna, kawai na ga kuna maganar samari ne, ni kun san karama ce ban isa ba, shi yasa ban shiga batun naku ba." Dariya suka kwashe da ita gaba ɗaya. Domin har ga Allah ita ma Fanna ta bawa kanta dariya da abin da ta faɗa ɗin. Yanzu dai ba wannan ba. Batun yarinyar nan Kulut take kowa? Rukshana ta tambaya tana jiran amsar su. "Ke dai bari Ruksha, wallahi idan muka baki labarin yarinyar nan zaki sha mamaki. Da dad ɗinmu da papunsu yaya da ƙani ne fa. Amma wallahi kar ki so ki ga wulakancin da take mana idan muka je gidan nan, kamar ba familin gidan ba ne mu," cewar Fanna. Ai wallahi Tuwini ke kike hana ni kirɓa mata uban duka. Tunda kin ga a part ɗaya muke idan muka je gidan, ga bedroom ɗinta ga namu, amma wallahi yarinyar nan idan muka je ba ta yarda ta kwana a part ɗin nan, sai dai ta je falo ita kaɗai ta kwana. Tuwini kenan, wallahi kina ji ko, duk wannan da kike gani ba wai bana so ki dake ta ba ne. Ina tsoron abin da zai je ya dawo ne. Mu muka zo gidansu, ba mu da ikon mu dake ta har cikin gidansu, dukkan abin da ta yi mana ko haka za mu yi haƙuri. Kuma ni ban gama amfanin mu da ketan ba, domin da mu da ita duk abu ɗaya ne, ba zai yiwu a tare a zama ɗaya ba, dole akwai bambanci. Saboda haka in dai duniya ce ga ta nan, ita za ta karantar da ita. Gaskiyar ki ce sweet Fanna, amma kuma wannan ai raini ne. Kika ce akwai shekara 1 har da wata 3 a tsakaninku da ita ko? Kenan fa ku ne yayyanta. Rukshana ta faɗa cike da tsanar halayen Kulut. "Eh wallahi mu ne yayyanta. Amma kin ga Twini ce ke ja mana raini a wurinta, tunda kin ga komai ta yi cewa take a ƙyale ta.
Ke dai bari kawai. Gaskiya gobe sai na koya ma yarinyar nan hankali idan har ta shiga gona ta. Lafiyar ta kawai, idan bata kula ni ba, ni ma babu ruwana da ita, ba zan kula ta ba. Ni wulakanci ne bana so kawai. Rukshana ta faɗa tana kallon su. Sweet Ruksha kenan, ai to ni ce ba za ta bar ki ba, tsoronta yayi yawa, amma ki bare ki gani kawai, Allah ya kai mu goban. Haka suka ci gaba da hirar su da kuma yanda goban za ta kasance gare su idan Allah ya kai mu. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.